Addini huɗu.
Yawwa, to shine din dama. To waɗannan addinan duk da kai ne kake da littafansu?
Na yi addini huɗu, ni kaina na yi addini huɗu. Namu a nan na yi addini huɗu. Na da littattafai a cikin huɗu nan, na da littattafai biyu. Amma na karanci kuma addinin India na Hindu, ina da littafinsu. Na karanci addinin Buddha, ina da littafinsu. Amma addini hudun da na yi din, wannan ina kusa da mu. Farkon yanayi, kun san ni na yi Kristanci har na zama uban Kristin, babban kafiri wanda ya ma ba kafiri ba, amma ya fi kafiri kafirinci, don ba su so a ce musu kafiri, amma kuwa an fi kafirin ma kafirinci. To na yi wannan addini, wato kafin kai ga Kristanci, iyaye na bayan sun haifi kani na, sai kakana ya zai doke ni, ya mai da ni gidansa, ya yaye ni daga gurin iyaye na, har ina gidansa har na gama secondary school, primary school. Then wato a nan yana nuna mun addinin safi. Yanzu haka in ka kawo gora ko farin kwano ka ajiye a nan yanzu, ka zuba ruwa, sai ce ka kira sunan abokin gaban ka, kana mai karin ruwan, za ka ga fuskan shi a cikin ruwan, za ka ga fuskan shi a cikin ruwan.
Har yanzu bayan ka musulunta abin bai karye ba?
Wato gaskiya ba fuskan shi kake gani ba, wanda ya sunkuya shi ke gani fuskan kanshi. Fuskan naka ne kake gani, don bai yada bai ruwan a wuri ɗaya, yana dan jijjiga shi, sai ka gani fuskan ka ne kake gani. Sai ce to ka gani shi, ka gani ko? To idan kana so in soke shi a nan, halaka shi, zan yi halaka shi a nan a gabanka. To wato uka dan tsoma cikin ruwan da ƙarfi, sai a ga jini ya bazu a kan ruwan. Bai jini ba ne a ukan, dama mun safa shi da red potash.
Kanwa, jan kanwa.
Ehe, idan aka tsoma shi a cikin ruwan, sai bazu, sai a ga kaman jini ne. Sai mutum din ya tashi ya yi nasara, duk kuɗin da kake so zai baka a lokacin. To da ile ile ilinsa, kaga na san har ma wasu ma bai manta ba har yanzu yadda ake yi shi. Kaga na yi addinin safi. To na zo na yi addinin Kristanci, har na zama babba a cikin Kristin. Ta na jagorci wasu ma sun shiga Kristin. Dalili kenan da na ce a ƙarshe na dole dole in je in yi wa'azi. In ba haka ba, me zan gaya wa Allah idan na mutu ina fagen neman kuɗi, ina mutu ina koyarwa a university? Na sa wasu sun je coci, bari in je dawo da wasu daga cikinsu. Kaga dalilin da ina jin daɗin koyarwa, ina iya koyar da abubuwa guda huɗu to the highest peak in university. Zan iya koyar da Christian theology don na da PhD in Christian theology. Zan koyar da law don na da PhD in law. Zan koyar da finance and banking don na da PhD in finance and banking. Zan koyar da economy don na da PhD in economy. Amma duk da haka na bari lokacin da ina jin daɗin koyarwa, na zo na ci gaba da da'awa inda ma da oya. Kaga wannan kolon da kaka gani nan tabariya ne, bai daɗi nake ji a cikin da'awan ba. Akwai alishashi haka yanzu a cikin duwawuna, ba a cire shi ba. Akwai babban sara, bari in tuban nuna muku ma. Akwai babban sara a nan. Do ni kuma bai barawo ba, hanyar da'awan ne. Da'awan nan ma akwai inda nake yin shi da kyal. In zan tafi, iyalai na sai su lakani zuwa bakin ƙofa, bakin gate, su koma suna kuka. Wani lokaci na juye baya sai in kuka, don na ce musu ko in dawo ko ban dawo ba. To mutane ba su yarda su bi ni. Yanzu ne da ya'yana sun yi soma girman, sai suka ce, "Baba, duk inda za ka kashe ka, kashe ka tare da mu." Amma zan shiga inda musulmai ba su yarda su shiga ne, ni kuma na shiga da dabara. Ina zo in zo musu da Bible a hannuna, ina wakan coci, sai su ga kamar pastor ne ya zo. Sai ce, "Ga tsarki, me yasa ba mu a tsarki yanzu? Ga alwala, ga kaza, ga kaza." Ai ban zarge su ba, ko ban ce nasu ba yi da kyau ba, ko ina nuni nawa ne a cikin nasu. To.
To sai a nan sai samu musulunta da wasu daga cikinsu, in samu musulunta da wasu. Wani guri ma bayan na musulunta da wasu, sai fishi ya tashi a kaina, in kwana a police ko in kwana asibiti ko in kwana a sume a wani guri, a gudu a benni ta. To na yi Kristanci, na koma Musulunci. A sai da na shiga Musuluncin, ban shiga Musuluncin ba shekara ɗaya ɗaya har 19 na Tijaniya ne. Shekara 19 ina Tijaniya, ban shiga Musulunci ba. Wato Tijaniya da Roman Catholic dan juma ne da dan jumai, don gaba ɗayan wanda ya walifi Jawahir Ma'ani sunan shi Bishop Sarban Gregory. Ka duba Islam in the Bible, page 19, ko kuma yanzu ka tafi ka duba Roman Catholic Encyclopedia, 1940, volume 8, Roman Catholic Encyclopedia. Idan Musulunci ne, ina ya kamata a samu, ko a Kur'ani ko hadisi? Me yasa an same shi, tarihin shi da yadda aka kage shi a cikin Roman Catholic Encyclopedia? Jawahiri Ma'ani, Roman bishop ne ya wallafa shi, bai musulmi ba ne. To maulidin nan da ake yi, yana hakoron yin shi yanzu nan hakan nan. To wanda ya fara maulidi din shi ma bishop ne, Bishop Hezekiah Volak. Don haka yan wani musulmi, kada mu zauna haka, mu yi nazari. Nazari ne zai fishe mu. Ina zargin yan wani masana professors da kaga gani, they are not better than even literate ones. Kai ka kai professor, to bai ka yi without creative, ba ka yi wani abin da za a yi a bayan ka ba, sai dai ka saya kana koyarwa da littattafai da ka aka yi an jeye, shine za ka zo ka nuna wa me ya kai ka yi. Don haka ba su mai yawa daga cikinmu, we are not better than illiterate ones. Sai ga mutum professor ne, amma the same field da ya yi da abun na bachelor degree, ya yi master degree, the same field ya yi ma PhD, the same field, then not attracted to any other field. Kaga mu a can waje mu kudu, ilimi is competitive. Ba na so ya'yana suna taji ban iya sa baki ba. Most of these subjects my children are doing, I had idea over it. Don ce musu a ba haka yake ba, eh, haka yake. Amma if you have become just careless, don haka let's back to the square. Na yi addinin da Tijaniya, sai da na tafi Iraq, sponsorship na Sheikh Mahmud Gumi da Sheikh Usman Al-Taib, principal na Abdullahi Bayero College na wancan lokaci. Abdullahi Bayero College bai zama university ba a lokacin, ana ce affiliation ne na Institute of Administration na Ahmadu Bello University ne. A nan ne na yi diploma in Sharia. Tukuna na tafi Baghdad University. An sai da nika Baghdad University, sai na ga Musulunci, sabon Musulunci ne, bai iri namu na Nigeria ba. Inda nake a gidanmu ne Sheikh Usman, sorry, Sheikh Ibrahim Kaulaha ikan sauka idan yana Nigeria, an ya zo Kano, gidanmu, gidan Sheikh Sani Kafanga, a nan yake sauka. Yadda na san shi, masu hauka da sunan shi yanzu haka ba su san shi haka ba. Domin na san shi ma wani felin abu haka, yin yana kwance lokacin zufa, sai sa ya kula wannan felin haka ta baya, ya bi da shi ta gaba haka, yi da shi haka, sosa haka, yana kwance abinsa. Ni nike masa mishi jiki, tusa masa jiki.
Tausa.
Tosa haka nan.
Wato kai ɗin nan kayi wa Kaulaha tausa.
Domin a masa sa hannuna. Da akwai ranar da na ɓare abarba da gwanda, na zuba bawo a cikin katon, zai sha, bai soma sha ba, mana doko bawon in soko da shi kasa, in je zubar. To yan wani musulmi suka yi ya ga katon har da bawon su cinye a baki, har da katon, wai ana neman albarka. Akwai ranar da nika kwara ruwa, ruwan da aka yi wanka a sama, sai na buɗe baf, sai ruwan yana zuba a waje sosai.
Malami na ya yi mun shawa, wani shege yake zubar da wannan ruwa. Sai na ga musulmi suna ɗiba ruwa ana sha, ruwan wanka wani. Sai na tuma, a'a, musulunci nan haka yake ne? Sai hama wani, a'a, musulunci addinin tsafta, kuma ga yadda al'amarin yake sance. Na soma tuntuni a zuciya na. Sanda na je Iraq, ban ga irin wannan ba, ban ga a shimfida ikere mu zo muna kewaye shi da la ilaha illa la ilaha ma ya lika har ma yi salatul kwaki wanda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal hatimi lima sabak nasri haq bil haq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Wannan yafi da ka karanta Qur'ani sau 6,000. Kaga ba Christian da ya yarda cewa akwai wani littafi a duniya da ya fi Bible, amma kai littafin da ya fi Qur'ani kana yarda kana mu'amala da shi, ko karin shi ma zan yi ne. Sannan kuma Ifadatu Hamidiya, ka duba safi na 9, tsinin gashi na ɗan ɗarika guda ɗaya ya fi annaba 70 daraja. Ya ma fi bai daidai da annaba. Tsinin gashi na ɗan ɗarika guda ɗaya ya fi wannan musulunci kenan. To an yi ne domin a ɓadda musulunci a zukata musulmi. Wanda ya kawo ijara ya ba Gregory domin ya wallafe wannan littafin, Emperor Habakkuk na Rome, shi ne na kishin addinin musulunci kaza su yardu. Amma sai yana daga cikin lecture da zan yi in Allah ya sa ina da rai, na sake Islamic antagonism, title Islamic Antagonism. Zan ba ku bayanin fi da biri har huciya, domin ni na ma zo na ciki. Ka san ina daga cikin waɗanda suke shigo da Maitatsine a Nigeria.
Eh? Maitatsine?
Maitatsine. Maitatsine have never been a Muslim. Har ya mutu bai musulmi ba ne.
To yana karatun Qur'ani.
Yeah. Bai karatun Qur'ani, bai iya ba. Idan aka karanta Maitatsine bai iya jan baki ko ɗaya ba, amma yana tafsiri. Bai iya ba. Ma bai bayansa ba su san cewa shi bai musulmi ba ne ba. Duk waɗanda suka tare da Maitatsine na suna ganin Maitatsine musulmi ne. Maitatsine mu muka san bai musulmi ba. Har ya mutu bai zama musulmi ba, ko kwana ɗaya bai kwana yana musulmi ba, har ya bar duniya. To
ile musulmi suka yarda da shi yana Kirista.
Wato da su shida, su biyar ne aka tura Sudan voluntarily. Da muka zauna nan, a ce wasu wani ne muna so mu tura wasu Sudan, idan sun zo a tusa su a cikin musulmai, su je su dinga ɓadda musulunci a zukatan musulmi. A yanzu haka abun ya wuce haka. Malamai sosai za ka gani yanzu, malamai sun je karanci musulunci daga wasu guri, su je koye suna limanci. A yanzu haka nan su je koye suna limanci, a ce musulmi ne, ka ja bakin Kur'ani sosai, a Christian ne. To a wancan zamanin sun wata 6 kawai suka yi a Sudan, sai muka ce a dawo don su je su karanci zamantakewa a tsakanin musulmi ne, bai Islam ne suke je koya ba. Islam za a koya wata 6 a gane. Su je ya musulmi suka gaisuwa da juna, ya suka ci abinci, ya suka gamu da juna, ya suka yi menene, irin wayannan su je su koya. Saboda idan suka shiga musulmi a cikin musulunci da wannan hali, za a yarda da su cewa su ma musulmi ne. To shine ga dawowa sai guda uku suka ce a'a, mun hakura da musulunci. Kaga an yi asaran su wannan uku, mun tura su sun je sun zama musulmi, maimakon su je su zama kwararrun kristoci su zo su yi mana yaki. To sai Ibrahima da Muhammadu Magu, wanda kuka san shi da Maitatsine, sai aka tura Ibrahima Niamey, Muhammadu Magu a Kano. To Muhammadu Magu yana Kano, bai iya karatu Kur'ani ba, amma yana tafsiri. In an ja baki sai fasara inda ya gan dama. Sai a cikin maganan sai yana cewa Allah ta sine, Allah ta sine, wanda ya kaza kaza, Allah ta sine. To shine an ce Maitatsine. Wato sai an mai da shi a lakabin sunansa, sunan shi Muhammadu Magu. To yana na haka har wata rana a masa'adansa ya zo daga Rome, An tara shi a fadan gidan sarki, ana nema inda malamin yake. To sai Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano na wancan zamani, sai ya fito ya ga shi, ga katon, ga buhuna, menene duka. Shi ga da rubber stamp emblem na Vatican Palace. Wani malami musulmi ne kuma wannan masa adada shi ya zo daga wajen Vatican Palace? Kai, ku bi wannan kaya, in wannan malamin ya karɓa, ku zo ku nuna mun, gaya mun ina yake. Sai aka bi kaya, Maitatsine sai ya karɓa kaya ya shiru, malam ya ji shirwa. Shi kenan, sai aka zo aka gaya wa Sarkin Kano. Sarkin Kano a cikin daren sai da ko sanda, idan ya ya dame shi, zai je bai ya zuwa da ko moto ko doki ko a'a, zai doko wannan sandan nashi, felin sandan nan takwalele nan, sai ya doka. Don na san shi da kyau saboda malamina. Wato lokacin da yana Azare, da ni da malami na muna tafiya har mu je mu yi karatu a gurin shi, yana Azare lokacin da baya Kano. Don haka wato da ya tafi sai ce, a sai kai munafiki ne, ban sani ba. Yau za ka bar Kano cikin dare nan, in ka waye gari don abin da ya same.